أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu mutane, wasu mazaje daga cikinku su yi wa wasu mazaje wato izgilanci. A sa an ya kuno khairan minhum, ya kusanta su waɗanda kuka yi wa izgilancin nan su zamo su ne mafifici daga gare su da su waɗanda suka yi ɗin. Wala nisa'un, haka nan kada wasu mataye daga cikinku su yi wasu mataye izgilanci, ma'ana su wulaƙantar da su ko kuma su ƙasƙantar da su. Shine nan malam yake cewa wannan aya ta sauka ne a cikin tawagan nan ta Tamimawa, yayin da suka yi wato izgilanci, suka yi ba'a min fuqara'il musulmi, daga cikin wanda suka fara'u daga fuqara'u daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar irin su Ammaru, irin su Suhaibur Rumi, suka dinga ganin wato izdra'i gare su, suna ga saboda suna daga cikin wanda suka fuqara'u daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah ya ce wala tulmizu anfusakum, kada ku dinga aibata kawunanku, ai ma'ana kada shashi ya dinga aibata shashi. Wala tanabazu bil alqab, kada ku dinga jefefeniya da munanan laƙuba, ma'ana shashin ku la yad'u ba'dukum ba'dan bi laqabin yakrahuhu wa minhu ya fasiqun ya kafirun, ya zamo shashin ku ya dinga kiran shashi da wani suna wanda shi wannan zai dinga kin wannan suna, kamar irin mutum ya dinga kiran mutum da wani suna yana koya ya kira shi kafiri ko kuma fasiki ko kuma wani suna dai wanda shi wanda aka kira da wannan sunan ba zai so ba. Tur da suna na fasikanci ba da imani, bayan kuma tabbatuwar imani gare ku. Wa man lam yatub, wanda bai tuba daga irin wannan abubuwan da aka hana ba, fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalimai. Kaga a cikin wannan ayar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana mutum ya dinga wulaƙanta ɗan uwansa, ko su mata su izgilanci ga 'yan uwansu mata. Shine abin da zai daɗa nuna ma wannan shine kaga hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama da wani ya zo ya wuce ta halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sai yake tambayar sahabbansa, ma taquluna fi haza, me za ku ce game da sha'anin wannan mutum? Mutum ne ya wuce wanda akwai yanayin kamar rashin wadata a tare da shi. Sai suka ce to ai wannan ya cancanta ma in ma ya nemi aure ba za a bashi ba, idan ya yi zance ma ba za a saurare shi ba. Can kuma sai wani ya zo ya wuce, shi kuma a cikin siffa wadda take kamar ta wadata haka ta girma. Nan ma kuma za a kuma tambaye su ma ta kulu na fi haza, me za ku ce a cikin sha'anin wannan?
Sahabbai suka ce wannan ai ya cancanta, in ya nemi aure za a bashi, idan ya zance za a saurare shi. Sai shugaba yake cewa haza khairun min mil'il ardi min haza. Wannan da kuke gani uwa abin kaskantawar uwa wulakantaccen, to ya fi wannan da za a tara wannan cikin ƙasa, shi wannan da kuke gani ɗin wannan ya fi shi. Shine kaga can wani hadisin yake cewa rubba ash'asa a gabara, da yawa wanda za a gan shi wanda yake mai ƙura-ƙura, mutane ma ba su ɗauke shi komai ba, lau aka sama alallahi la'abarrahu, da zai rantse da Allah ya ce wallahi Allah yi wani abu, a take Ubangiji sai ya yi wannan abun. Gashi kuma a haka ana ganin sa kaskantacce, ana ganin sa ba komai ba. To shi yasa a nan Alqur'ani ya hana mu gaburin yin wulakanci, musamman in an ga mutum da wata siffa wadda take kamar ta almajiranci ko kuma siffa wadda take ba ta wadata ba, musamman a cikin irin wannan lokacin. Na'am. To shine kaga a ƙarshe Allah yake cewa duk wanda bai tuba daga irin waɗannan ayyuka ba, wa man lam yatub min zalika, wanda bai tuba daga irin wannan ayyuka ba, fa ulaika humuz zalimuna, sai aka kira su azzalimai masu irin wannan aikin. To kaga in ya zama musulmi yana irin wannan aiki, musulmi zai zamo aikinsa kawai shine duk inda kaga mutum musamman wanda yake za a gan shi ba da siffa wadda take ta girma ko ta wadata ba, kaskanta shi, kaga an shiga cikin garari. Shi yasa akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, yake cewa Allahumma rzuqni hubbal masakin, au kama qala alaihi salatu wassalam, Allah ka azurta ni da son wanda suke miskinai almajirai. Shi ma yana daga cikin alamar imani, ka ji kana son wanda suke raunanan mutane. Na'am, muje.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku nisanci yawa yawan yawa yawa daga cikin zato. Inna ba'da zanni, domin haƙiƙa shashin zato, ismun, laifi ne. Yawwa, laifi ne. Wala tajassasu, Allah ya ce wala tajassasu, ma'ana kada ku dinga binkicin juna, ku dinga bibiyar, kuna binkince al'aurar juna, shine al'auran musulmi. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kada shashin ku ya dinga yi da shashi, shashi ya dinga gibar shashi. Yanzu ɗayan ku zai so ya dinga cin naman ɗan uwansa yana mushi yana mace? Fakari hitumuhu, ai za ku kyamaci yin haka. Kamar yadda ba za ku so ku ci naman ɗan uwanku a halin yana mushe yana ɗanye ba, to haka nan shi ma kuma yi da shi giba ga musulmi, shi ma kamar cin namansa ne wanda yake ɗanye, kamar cin namansa ne ɗanye yana ɗanye ko in ce mushe. Wattaqullah, ku ji shayin Ubangiji, ma'ana ku ji tsoron hukubar Ubangiji a cikin yin giba. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, tawwabun, mai karɓar tuba ne. Yawwa, mai karɓar tuban wanda ya juyo zuwa gare shi ne, rahimun, mai jin kai ne kuma gare su. Don haka kaga a cikin wannan ayar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hani bayi ga barin yin zato. In dai ba zaton, akwai zaton da ya zamo alkhairi ne, shine kamar yin kyakkyawan zato ga Ubangiji, yawwa, da kuma yin kyakkyawan zato ga 'yan uwa musulmi. Wannan abin da ake nema kenan. Yawwa, yin kyakkyawan zato, la ya mutu ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billahi, a cikin hadisin Abu Dawud, wanda manzo Allah ya faɗi wannan ne bai fi saura kwana 3 ko kwana 4 ya koma ga Allah ba, alayhi salatu wassalam. Yawwa, kada ɗayan ku ya mutu face yana kyakkyawan zato ga Ubangiji, sai kuma kyakkyawan zato ga mutane. Yawwa, musamman mutanen kirki, ka dinga yi musu kyakkyawan zato.
Yawwa, amma in ba ka ba shi mummunan zato wannan ismin laifi ne. Na'am.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Haƙiƙa mu mun halicce ku daga namiji da mace, shine annaba Adamu da Hawwa'u. Kowa ka gani in dai a faɗin duniyar ne, asalinsa daga Adamu yake, daga Hawwa'u yake, shine asalin kowa. Allah ya ce kuma waje annakum shu'uban, bayan mun halicce ku daga annaba Adamu da Hawwa'u, sannan kuma muka sanya ku kuka zama ɗaiɗaiku, ma'ana daban-daban. Yawwa, wani gashi asalinku Adamu, amma kuma fitar taku sai zama kuma ta bambanta, kowanne akwai ta inda ya fita. Wa ƙaba'ila, daga nan kuma Allah ya ce sai muka sanya ku ƙabilu, wannan ƙabilarsu daban, wannan ƙabilarsu daban, wannan ƙabilarsu daban. Dan me muka yi haka, in ji Allah ya ce lita'arafu, domin ku sanayya, domin shashinku ya san shashi. Ba wai an yi haka ba ne don ku yi alfahari. Wanda ya fito ta gida wanda yake ƙasaitaccen mutane, masu mulki ne, manyan malamai ne, manyan masu kuɗi ne, wani gida ne na alfarma, wani gida ne na wulaya. A'a, ba wai ya fi wancan wanda ya fito kuma ta gidan ko in ma gidan kafir ya fito, in dai da imani, ba wai ya fi shi ba ne. Ba za ka yi masa alfahari da nasaba ba. Yawwa, kawai lita'arafu, domin ku sanayyar juna, wannan ya san wannan, wannan ya san wannan. Yawwa, kowa ya san mafitarsa, wannan ya san inda ya fita. Sai Allah ya ce inna akramakum, haƙiƙa mafi girman ku a gurin Allah, atqakum, mafi tsoron ku. Wannan shine mafifici, amma ba wai da nasaba ba. Yawa, ita nasaba ba a alfahari da nasaba. Yawa, Ubangiji ya sanya ku ƙabilu, ya sanya ku gida-gida domin ku sanayya juna, kowa ya san gidansu, kowa ya san mafitarsu, kowa ya san ta inda ya fita. Dan kakkan wani kar a ɗau wani ya ɗauki gidan ya a ɗauki wani a kai shi gidan da ba nasa ba. Shine zaka ji a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa manin tasaba ila ghayra abihi wa huwa ya'lamuhu fal jannatu alayhi haramu. Duk wanda ya dangana zuwa wani mahaifinsa, ga mahaifinsa sai ya ce a shi dan wane ne, ya ɗauke mahaifinsa, to aka ce to aljanna ta haramta a gare shi. Ga inda Allah ya fitar da kai kuma saboda kana ganin wula kamar kana nuna wa Allah bai kyauta ba da ya fitar da kai daga nan ka dangana da wani uban, to wannan ba a yin haka. Allah ya yi muku ne haka kawai don lita'arafu, kowa ya san inda ya fita. Amma mafi girma shine atqakum, shine mafi tsoron ku Allah. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, alimun, masani ne da ko khabirun, kuma masani da komai naku, ya san cikin ku da banku. Saboda haka ita nasaba ba alfahari da ita. Yawwa, ba alfahari da nasaba dan kai ka fito ta wannan gida, gidan ɗaukaka, wancan ya fito ta gida ba na gidan ɗaukaka ba ne na duniya, ka izdira'insa ka ga cewa ai ba komai ba ne. Ba a yin haka. Yawwa, a gurin Allah ɗaya kuke, wanda ya fi tsoron Allah shine in shi da ya fito gidan girma, gidan ɗaukaka, gidan mulki, gidan wane ne, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka. Idan kuma kai da ka fito gidan ko wani gidan mulki ko wani gidan ƙasaita ko wani gidan malanta ko gidan wulaya, sai ya zama ba a same ka da tsoron Allah ba. Gashi iyayenka mutanen kirki ne, iyayenka waliyan Allah ne, dukkaninsu a kaɗabu ne, amma sai ba a same ka da tsoron Allah ba. Wannan kuma sai mahaifinsa ya zama ba ma guje ne, amma kuma ya musulunta, ya kyautata aikinsa, ya ba Allah, ya ba Allah, ya ba annabi, ya fi ka, ya fi ka. Saboda ba za ka yi masa wani alfahari da nasaba ba. Idan ka ce kai dan wane ne, dan wane ne, to je kan mu je. Ƙarshe dai za ka tike Adamu da Hawwa'u. Shi kuma fa ai ba da jinin mage ba ne dai ko kuma ba daga bishiya aka ƙago shi ba. Wannan kalmar Shehu ce radiyallahu ta'ala anhu, In wani ya zo yana alfahari ko da nasaba, sai ce to a gaya mana jinin mage, ko kuma ya ce a gaya mana wanda aka kankaro daga bishiya, sai ka ji ya ce takawa kawai. Wannan ai kalmar Shehu ce ko yana yawan faɗan haka. Yawa, to shine inna Allaha alimun bikum khabirun bi bawadinikum. Na'am.
قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم.
Qalat al-a'rab amanna. Akwai tawaga daga Banu Asadin wanda suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka bayyana musulunci, amma kuma a zuciyarsu ba su miƙa wuya ba. Shine Ubangiji yake cewa su wayannan al'arabu, wayannan mutanen karkara, su ne Banu Sa'adin, sun ce amanna, ma'ana mun gazgata da zuciyoyinmu. Ƙul, ka gaya musu ya Rasulullahi, lam tu'minu, a ba ku ba da gaskiya ba, ba ku ba da gaskiya haƙiƙanin ba da gaskiya da zuciyar taku ba, walakin ƙulu asalamma, sai dai ku ce asalamna, mun miƙa wuya a zahiri. Walamma yadkhulul imani fi qulubikum, imani bai shiga cikin zuciyoyinku ba har zuwa yanzu. Wa in tudi'u Allah wa rasulahu, idan kuka ba Allah wa rasulahu da ma'aikinsa, ya zama an samu imani cikakke gare ku wajen biyayya ku da Allah da manzansa, la yalitkum min a'malikum shay'a, Ubangiji ba zai tauye komai daga cikin ayyukanku ba, ma'ana daga cikin sakamakon ayyukanku ba. Inna Allah, haƙiƙa Allah, gafurun, mai gafara ne ga mumune, rahim, mai jin kai ne gare su. Yawwa, wannan su ne Banu Sa'ada. Shi mutum kaga nan wajen su wayannan Banu Sa'adin da suka zo, gasu sun ce sun yi imani, amma ba su yi imani da zuciyarsu ba, amma aka sai aka karɓi imanin su din a zahiri. Amma kuma saboda shugaba ne alayhi salatu wassalam, Allah yana sanar da shi komai. Allah sai ya sanar da manzon Allah cewa gashi fa wayannan ba su yi imani a cikin zuciyarsu ba. Shi yasa ko a yanzu, kamar da sai na Umar ya faɗa, yake cewa inna nasan kanu yuhazuna bil wahayi, ya ce su mutane a da ana kama su ne da wahayi, kamar yadda ta faru ga su Banu Sa'adin, sai ya ce Banu Asadin. Amma yanzu kadin kada alwahayu, in ji sai na Umar ya ce to yanzu ko wahayi ya yanki. Innama na ahuzu ma zahara, ya ce za mu riko da abin da ya bayyana gare ku na ayyukanku. Wanda ya zo ya bayyana mana aiki mai kyau, ya nuna mana tasdiki, ya nuna mana gaskiya, sai na Umar ya ce za mu janyo shi, za mu karɓe shi, ba ruwanmu da zuciyarsa. Wanda kuma a zahiri ya zo ya nuna mana, muka ga rashin, muka ga kangara a tare da shi, muka ga rashin gaskiya a tare da shi, muka ga to wannan shi kuma za mu yi amfani da abin da ya bayyana gare shi. Ko da baɗinin nasa ya zamo mai kyau ne, ba ruwanmu da kyan baɗinin nasa, abin da za mu karɓa ya ya zo mana da shi, in ji sai na Umar. Yawwa, a da kuwa wahayi yana nan ga shugaba, idan kun zo kun ɓoye, Allah zai tona asirinku. Amma yanzu da wahayi ya yanke, to ga abin da sai na Umar ya faɗa yanzu ma kuma haka ne. Idan ka zo mana ka nuna mana kai na Allah ne, kai mai gaskiya ne, kana son Allah, kana son Annabi, sai mu yarda da kai, ba ruwanmu da zuciyarka. Yawwa, wannan zuciya Allah shi yake tsinkaye, shi ya san abin da yake cikin zuciya. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون.
Na'am, innamal mu'minuna, dare dai su muminai wanda suke masu gaskiya a cikin imaninsu, su ne wannan da suka yi imani da Allah, suka gaskata Ubangiji wa rasulihi, kuma da ma'aikinsa shugaba sallallahu alaihi wasallama, sun malam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba.
A cikin imaninsu kuma wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kuma kawunansu. Suka ba da dukiyoyinsu cikin neman yardar Allah, suka ba da kawunansu cikin neman yardar Allah. Saboda ƙarfin dukiya, kaga sai da aka fara ambata dukiya sannan aka ambaci rai. Saboda da yawa mutum wani ya yarda ya mika kansa cikin halaka, amma bai yarda ya mika dukiyarsa ba. Ta nan kuma za ka san ƙarfin sahabban manzon Allah da irin imaninsu. Su dukiyar ta suke miƙewa a miƙawa a cikin neman yardar Allah, sannan kuma su miƙa kawunan nasu. Shine Allah ya ce wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kawunansu, fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, a cikin neman yardar Allah, a cikin ɗaukaka addinin Allah. Ula'ika, wa'annan, humus sadiquna, su ne wanda suke masu gaskiya a cikin imaninsu, ba wa'anda suka zo suka ce ai mun yi imani ba, suka faɗa da baki amma kuma zuciyarsu ba a samu cikakken imani gare su ba. Na'am.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, a tu'allimuna Allah bidinakum, yanzu kuna sanar da Ubangiji ne bidinakum da addininku, kuna sanar da Ubangiji da abin da kuke kansa na imani ne da yake cikin zuciyarku? Wallahu ya alamu, alhalin Ubangiji ya san abin da yake cikin sammai wa mafil ard da abin da yake cikin ƙasai, abba sai kun zo kun bayyana ba, dai Allah ya sani. Wallahu, Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne bi kulli shay'in da komai.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Yamun nuna alaika anaslamu, suna yin gori gare ka, gorin musuluncinsu, cewa wasu sun musulunta ba tare da sun yi yaƙi ba. Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, la tamunnu alayya islamakum, kada ku yi mun kwakwara, ma'ana kada ku yi mun gorin islamakum, musuluncinku. Bari dai Allah ya munnu alaikum an hada kullil imani, ai Allah shine zai muku gori saboda ya shiryatar da ku zuwa ga imani. Ai Allah shi ya shiryatar da ku zuwa ga imani in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin faɗin ku da kuke cewa amanna, mun yi imani.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Hakika Ubangiji ya san abin da yake a fakai a cikin sammai da ƙasai, abin da ya ɓuya cikin sama da ƙasa Allah ya san shi. Ko iyaka nan faɗin Allah inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ardi, iya nan wajen ya isa ka san gagara alƙur'ani. A ce duk abin da yake cikin sammai da ƙasai Allah ya san shi, babu wanda ku zai iya da'awar wannan ya ce ya san komai a cikin abin da yake sam kai abin da yake kanka ma baka gama ya haɗa da shi ba tukunna, abin da Ubangiji ya tattare a cikin kanka. To wannan sai Allah. Wallahu, Allah, basirun bima ya'maluna, mai ganin abin da kuke aikatawa ne, ba abin da yake buya gare shi. Na'am, ƙarshen suratul hujurat kenan. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Wannan suratul Qaf kenan, wadda tana da ayoyi 45. Kuma bal ajibu, bari dai su kafiran Maka suna mamakin cewa wani mai gargaɗi ya zo daga cikinsu, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake ba su mamaki. Faqalal kafiruna, dan haka su wayannan kafirai suka ce hadha shay'un ajibun, wannan gargaɗi suka ce kai, wannan abu ne wanda yake mai mutukar mamaki. Na'am.
قد علمنا ما تنقص أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Aiza. Ya ce a iza mitina, yanzu idan muka mutu, wannan duk faɗin kafaran ne. Ya ce yanzu idan muka mutu muka zamo tarbaya, kuma za mu dawo, kuma a ce mu dawo? Suka ce kai, wannan juyowa ce wadda take ba'idun, wadda take mai matuƙan nisa. Suna mamakin haka. Na'am.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Allah ya ce kad alamna matan usul ardu, haƙiƙa mun san abin da ƙasa take ci daga gare su. Wa inda na kuma akwai a gurinmu akwai littafi wanda yake mai kiyaye komai, shine Allahul Mahfuz. Yawwa, yana kiyaye komai, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Komai yana kiyaye, ko kankanin abu ko babban abu. Yawwa, sannan ko mun san abin da ƙasa take ci daga gare su. Idan mutum ya musu irin zagonyewa da yake yi, ƙasa ta ci ya diddige, duk Allah ya san wannan. To wanda ya san wannan kuwa, ai kuma ka san ya san ta yadda shi ne mai sauƙi ne a gurin su tarkibin mutum a dawo da mutum. Na'am.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Ya ce bari dai su kafirai sun ƙaryata alƙur'ani lamma ja'ahum, yayin da alƙur'ani ya zo musu, fahum su a cikin sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma alƙur'ani fi amrin marijin, suna cikin wani lamari wanda suke mai raurawa. Yawwa, wani zubin kadi sun dangana sihiri ga janibi na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, subhanallahi. Wani lokacin kadi sun dangana waƙa zuwa ga wannan janabi mai girma. Wani lokacin kaga sun dangana wato bokantaka ga wannan janabi mai girma. Wane mutum, su ma sun san duk abin ba haka ba ne. Yawwa, kawai imani ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai ba su ba. Yawwa, to haka suke cikin rarrawa, yau su ce kaza, gobe su ce, wani zubin su ce alqur'ani bokanci ne, wani zubin su dangana alqur'ani sihiri ne, wani zubin su dangana alqur'ani wani abin. Na'am.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Ya ce yanzu ba za su yi duba ba da idanuwansu suna masu izina da hankulansu, su yi duba zuwa ga sama wadda take a samansu, a burbushinsu. Allah ya ce kaifa banainaha, yaya muka gina sama? Su duba su ga yadda muka gina sama ba tare da wani al'amudi mun sa ya tokare ta ba. Yanzu na wani ɗan ɗakin za ka yi, wani ɗan ɗaki wanda bai fi mita 10 ba ko mita 20 ko mita 30 zuwa haka, sai ga sai an samu duka diga, an samu rodi, an samu kankare, an samu siminti, an tokare shi don kai ya faɗo. Amma ga sama na ga ta nan iya kallon ka ta tafi, amma ba za ga wata dirka da ta tokare ta ba. Aikin Allah kenan. To Allah ya ce ba za su yi duba zuwa wannan ba, su duba yadda muka gina ta ba tare da mun mata wata tokara ba. Wazayyannaha, kuma muka ƙawata ita saman da taurari. Wa malaha min furujin, babu wasu tsage-tsage a cikin ita saman. A ce ko ga wasu tsage-tsage, ko kuma a nan ce za a ce nan wani lokaci a ce nan ya barke an zo ana gyarawa, duk ba a taɓa ganin haka ba a tsayin shekaru dubbannai da ya gabata. Na'am.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Ya ce ba za su yi duba zuwa ga ƙasa ba, ita kuma madadinaha, ya muka miƙar da ita, muka shimfiɗa ta a kan ruwa. In ka tona can ƙasa, can ƙasa ruwa ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zo shimfiɗa kuma ƙasa a kai. Wa alƙaina fiha rawasiya, Allah ya ce muka jefa kuma tsaunuka, shine manya-manyan duwatsu a cikin ita ƙasar. Ka je kana haƙa ka tarar da dutse, ka je wajen ka ga manya-manyan tsaunuka a cikin ita ƙasar. Wa ambatana fiha min kulli zaujin bahijin, muka tsirar da dukkanin wani dangi wanda yake mai kyau daga ita ƙasar. Ga nau'in tsirrai nan, abubuwa masu kyau, wasu ma baka san su ba, wasu yanzu suke fitowa.
Duk ga sunan Ubangiji ya fito da su daga cikin ƙasa, ba za ku yi duba zuwa wannan ba?
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Tabsiratan, daga Ubangiji yake cewa mun yi wannan ne don izina wa zikira da kuma tunataswa, ma'ana gargaɗi, likulla abdin munib, da dukkanin bawa wanda yake mai koma zuwa ga Allah. Duk wannan ayoyin ko da sun sauka akan su kafaran Maka, Alƙur'ani in dai a cikin wannan al'umma kake, Alƙur'ani naka ne. Kai ma da kanka za ka yi izina, ka dinga izina ga irin halittun Ubangiji, ka ga ya Allah ya kaza. Yanzu ka duba ga ya Allah ya shimfiɗa ƙasa, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa sama, ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake fitar da tsirrai daga cikin ƙasa. Kai ta izina a nan wannan, ta nan ne wannan ne zai sa lamari ya koma zuwa ga Allah. Ta nan za ga cewa fa eh lalle fa Allah ba shine mai yin abu, lalle Allah shine mai yin abu, Allah shi yake fitar da kaza, Allah shi yake fitar da kaza. Dan musamman a zamanin yanzu, a zamanin yanzu mutum bai sani ba sai imanin sai tafi. Kamar yadda aka faɗa, wani lokaci zai zo mutum ya waye gari yana mumini, zuwa can ƙarshen yammaci kuma imanin ya tafi. Ko kuma mutum ya yammata yana da imani, zuwa kafin can ya waye gari kuma imanin ya tafi. To irin yanzu kenan, sai imanin ya tafi mutum bai sani ba. Yanzu baka izina a cikin irin waɗannan na abubuwa na Ubangiji, kana nan kana nan kana duban wata ran sai ka je ka manta da duban Allah, ka ga wani abin na ajaibu na Ubangiji, dinga ce ah, kaga bature ya zo mana da abu kaza, bature mana kaza, kaga wani irin tsirrai da aka zo mana da shi, ka fara mantawa da Allah, kuma ka koma harkar bature, kuma shi yake kaza, shi ne kaza. Ga Alkur'ani kuma duk ya gaya mana Allah ya yi wannan abin. To mutum bai sani ba sai zuciya ta daina ganin tasiri ga Allah, a zanye wannan daga cikin zuciya ya manta da Allah, kaga an shiga matsala. Yawwa, shi yasa a cikin komai dai Allah dai shi za a dinga duba, Allah dai shi ne mai yi. Yawwa, Allah ko da kaga wani abin ya bayyana a hannun wanda, a hakika dai Allah dai shi ne mai yi. Na'am.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Wa nazzalna minas sama'i ma'an, muka sassaukar da ruwa daga sama, mubarakan, wanda yake ruwa mai yawan albarka. Fa ambatana bihi jannatin, muka tsirar da wato gonaki bihi da sababin wannan ruwan, wa habbal hasid, da kuma yabanya wadda take a girbewa. Kai manomi idan ka yi shuka, ka ga shuka ta yi kyau, to ka tana da cewa Allah ne fa ya sako da wannan ruwan. Allah ya ce wannan zanna minas sama'i ma'an mubaraka. Yawa, sannan shi ya tsiro ma da wannan tsirra. Kakka dinga tunani a wannan ai inda ba dan takin da na zuba ba da gonan nan ba za ta yi kyau ba. A ka manta da Allah kenan. Ko da ka haka a tuna ga da Allah. Allah fa ya ce wannan zanna minas sama'i ma'an, shi ya sauko muku da ruwan daga sama, shi ya fita muku da wannan tsirran. To duk wannan zaka dinga kaiwa da kawowa a cikin zuciyarka, kana ganin aikin Ubangiji. Na'am.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Ga kuma dabino, dabine wanda suke dogwaye, halin kasancewa su dogwaye, wanda suke da huda, nadidun, wanda suke mai hauhawar juna.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Ya ce rizqan lil ibadi, in ji Allah, mun yi muku wannan ne kawai dan arziki ga su bayi, da saukar da ruwan, da fito da tsirran, da shi da binan, da nau'in abubuwan da suka fito daga ƙasa. Allah ya ce duk Allah ya yi wannan ne rizqan lil ibadi, dan arziki ga su bayi. Shi sa dai a duk cikin kowane hali Allah dai shine abun godiya, shi za mu dinga godewa. Wa ahena bihi baldatan maita, Allah ya ce muka rayar da kuma ƙasa wadda take matacciya bihi da sababin wannan ruwan. Ƙasar da ta zama ta bushe, wadda da in ka zo ba komai a wannan ƙasa, in ruwa ya zo ya taɓa ta kuma yana dukan da kuma sai ga tsirrai yana zubowa. Kazalika kwatancin wannan rayarwar, yadda ruwa za ga ya zuba a ƙasa kuma sai ga kuma ƙwaya da aka binne tana fashewa tana fitowa. To haka alkhuruj, kazaliku haka nan fitowa daga cikin kabarurruka shi ma yake.
Yadda kuka ga wannan an binne ƙwaya a cikin ƙasa, kuma daga baya kuma ta zo ta fito, haka kowa an je an binne shi a kabarinsa, kuma akwai lokacin kuma da Ubangiji zai izini kuma shikenan kuma duk sai a dinga fitowa.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Ya ce ai kafin su mutanen annabi Nuhu su ma sun ƙaryata annabinsu, wa ashabun Rassi, da ma'abuta rasu, ita ce wata rijiya da suka kasance su suna tsayawa suna zama a gefen rijiyar nan suna bautar gumakansu. An ce kuma sunan akwai kuma annabinsu, akwai annabinsu. An ce kuma akwai Hanzalat bin Safwan, wakila kuma an faɗi kuma gairu waninsa. Wasamudu, da kuma su ma samudawa mutanen Annabi Salihu, wa adun, da adawa mutanen Hudu, wa fir'aunu, da fir'auna, wa ikhwanu lut, da yan uwan Annabi Ludu, wa ashabul aikati, da ma'abuta kurmi, wa qaumu tubba'in, da mutanen tubba'u. Kullum dukkanin wayannan da aka ambata kazzabar rusula, sun ƙaryata ma'aikansu, kamar yadda su ma ƙuraisha suka sarifanta janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa haqqa wa'id, dan haka azabata sai ta ƙiƙinta ta wajaba a gare su. Shine kaga a nan wajen Alƙur'ani ya ce wa ikhwanu lut, da ƴan uwansu Annabi Ludu. To kuma su mutanen Sudum, malam tafsiri sun ce ai ba ƴan uwansa ba ne, saboda shi Annabi Ibrahim da shi da Annabi Ludu sun taso daga Iraki ne ko? Da suka tau shi Annabi Ludu sai ya zauna a nan Sudum, wato ƙasar Jordan kenan. Shi kuma Annabi Ibrahim sai ya taho ƙasar Sham. Shi ne shi Annabi Ludu sai aka aiko su gurin su wannan mutanen Sudum ɗin nan ƙasar Jordan. To nan kuma Alƙur'ani sai ya ce ikhwanu Ludun, ɗan uwan Annabi Ludu. To shine malamai suka ce ya samu ƴan uwantaka da su ne saboda ya auri ƴan ƙasar. Yawa, ta nan aka samu ƴan uwantakar, ya auri mutanen ƙasar su Sadum ne. Don duk wanda ka auri ƴarsu ai ka zama ɗan uwansu. Yawa, Ibnu uhut qaumin minhum. Na'am, je.
وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
Na'am, je.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Afa ayina bil khalqil awwali, ai ba mu gajiya a halittarsu ta farko, farkon halittarsu ba, balantana mu gajiya gurin dawo da su. Bal bari dai su kafiran nan sun kasance fi labsin, suna cikin kokonto ne daga wata sabuwar halittar da za a zo da ita nan gaba, shine tashin alkiyama. A cikin kokonto suke daga wannan. Na'am.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Walaƙad khalaqnal insana, Allah ya ce haƙiƙa mun halicci mutum, kuma mun san abin da ransa take masa, take zantawa da shi. Wa nahnu aqrabu ilaihi, mu ne mafi kusanci zuwa gare shi, min hablil waridi, daga jijiyar jannayi, wata jijiya da take tsakanin wuyan mutum. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi kusanci gare ka akan wannan jijiyar. Na'am. Iz
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Na'am.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Yawa, yake cewa iz, ma'ana ka tuna a yayin da mala'ikun nan biyu masu cafar ayyukan mutum ya talaka suke karɓar abin da mutum yake aikatawa. Su ne wa? Su ne malizamta ƙa'idun anil yaminu wa anil shimali, su ne malizamta a hannun daman mutum da kuma hagun mutum. Mutum baya wato furta wani faɗi Face akwai wanda yake mai kiyayewa, wanda yake mahadarci a tare da shi. Duk abin da ka furta suna, mutum ya furta ko ya aikata, suna rubutawa. Na'am. Shi ne can yake cewa a cikin hadisin Buhari, yake cewa ya ta'aqabuna minkum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari. Yawa, akwai mala'iku da suke bibiyar ku dare da rana. Yawa, wannan mala'iku za su zo suna haɗuwa a cikin lokacin sallar la'asar da lokacin asubahi. Idan yanzu kamar lokacin la'asar wannan mala'iku sun zo, duk abin da kai suna rubutawa. In lokacin asubahi ya zo, za su koma zuwa ga hadara, wasu kuma za su zo, su kuma za su hau aiki, za su ta yi har la'asar suna tare da kai. Idan sun yi la'asar sun zo, su kuma za su koma, wasu kuma za su zo kenan. Haka duk abin yadda ka san dai yadda ake rikodin a TV, kamar rikodin ɗin nan da ake yanzu, duk abin da muka yi ko wani ya motsi, in an je an sa ai za a gani ko. To haka shi ma duk abin da mutum bawa yake, haka shi ma Ubangiji yana nan, bacin Ubangiji ya sani, ya sani. A hakan kuma Ubangiji ya sa bayansa mala'iku kuma suna kattaba abin da duk da mutum yake yi na aikinsa. Na'am.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waja'ar sakaratul mauti, magagin mutuwa ya zo, bil haƙƙi, da gaskiya. Zalika, wannan magagin mutuwar, ma kunta minhu tahir, shine abin da kake guje masa din. To kuma gashi ya zo, shi wanda yake musun tashin alkiyama. Yawa, lokacin da aka ce kuma mutuwa ta zo kuma, ai kuma babu sauran wani abu kuma. Na'am. Wani fi hafi suri.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Wani fi hafi suri, aka yi busa kuma cikin ƙaho. Zalika, ai wannan lokaci sanda za a yi wannan busa, yawmul wa'id, shine yini wanda yake na yin narko ga su kafirai.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Ya ce kowace rai za ta zo zuwa ga mahashar, filin tashin alkiyama, a tare da ita akwai mai korata wa shahidin, da kuma mai shaida gare ta. An ce mala'ika zai dinga korata zuwa ga mahashar da kuma mai yin shaida wanda zai yi shaida gare ta. Yawwa, shine ya shaɗu alaiha bi amaliha wa huwa al-aidi wal arjuli wa gairiha. Yawwa, shine kafafuwan mutum da sauran wato sassa na mutum, su ne za su dinga yin shaida ga mutum. Na'am.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Ya ce laƙarkunta, haƙiƙa ka kasance a cikin gidan duniya, fi gafalatin, kana cikin rafkana, min haza, daga wannan yini ko ka abin da ya sauka gare ka a duniya, kana cikin rafkana. In an yi zancen Allah, an yi zancen shugaba, an yi zancen alƙiyama, ba ruwanka, kana cikin rafkana. Faka shafina an ka gida aka, kawai sai muka zo sai muka yaye ma wannan rufin naka, sai ga alƙiyama ta zo ko mutuwa ta zo. Fa basarukal yauma, dan haka ganinka a yau hadid, mai kaifin gani ne. Lokacin kuma ido ya zazzaru, ido ya fara ganin kuma haƙiƙa. A lokacin da mutuwa ta zo, ido mutum ya fara kuma shuhudin mala'iku, yana ganin mala'iku. Ko alƙiyama mutum kuma shikenan an buɗe masa ganinsa, ga alƙiyama yana ganin ta iyana. Da kuma yana cikin rafkana ga wannan abin da ake gaya masa. Subhanallah.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Ya ce wa ƙala ƙarinuhu, abun gwaminsa shine mala'ika wanda aka wakkala shi yake rubuta aikinsa, zai ce haza ma ladayya atid, wannan shine abin da yake mahalarci a wajena. Na'am.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Yake nan sai a ce da mala'ikan, ku jefa dukkanin wanda yake mai kafircewa Allah, makangari ga gaskiya, ku jefa shi fi jahannama, a cikin wutar jahannama. Shine wa?
مناع للخير معتد مريب.
Shine manna'il alkhairi, wanda yake mai yawan hana alkhairi.
Kamar zakka. Mu'tadin, gashi kuma azzalimi, muribin, gashi kuma mai kokonto a cikin addininsa.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقاه في العذاب الشديد.
Ya ce shi ne wannan da ya sanya iyayen giji tare da Allah, ya ɗauki wani ya tara ya shi da Ubangiji. Fa'alƙiyahu, a jefa shi fil azabu shadidi, a cikin azaba wadda take mai tsanani.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Wa ƙala ƙarinu, sai kuma abun gamunsa, shaiɗanin da yake tare da shi, shi kuma sai ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma a ɗagaitu, ni ba ni na batar da shi ba, ban batar da shi ba, walakin kana fi dalalin ba'idin, daman shi ma ai ya kasance ne a cikin bata wanda yake manisanci, ni kuma da na kira waje sai ya amsa min, in ji shi shedan da ya halakar da shi zai faɗa haka. Na'am.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Ya ce wa ƙala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce la tahtasimu ladayya, kada ku yi husuma a wajena, ma'ana husuma ba ta amfani a wajena a wannan lokacin. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'idi, ai haƙiƙa tun a duniya na gabatar muku da narkona, na gabatar muku da narkona ko ku alƙawari na da azaba. Ma yubaddalu qawla ladayya. Na'am.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Ma yubaddalu qawla ladayya, ba a musanya zance a wajena. Wa ma ana bi zallamin lil abid, ni kuma ba mai zaluntar bayi ba ne. Na'am.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Ya ce wa ma ana bi zallamin lil abidi yawma naqulu li jahannama, in ji Ubangiji, ni ba mai zaluntar bayi ba ne a ran da za mu ce wa jahannama halim tala'ati, shin kin cika, kin cika? Wata kula halimin mazidin, ita kuma wutar jahannama sai ta ce ya Allah, ko akwai daɗi ne, akwai daɗi. To shine kaga can hadisin Bukhari yake cewa su ba za a dinga jefa mutane a cikin jahannama, ana jefawa tana cewa halmin mazidin, halmin mazidin, ko akwai daɗi ne, ana jefa mutane, kafirai kenan. Tana har yake cewa waya zaƙul jabbaru qadamahu, sai kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tajalli da wani kadaminsa, wani irin kadami ne Allah shi ya sani. Shi dai a hadisi ya zo hatta ya zaƙul jabbaru ko kuma rabbul izzati qadamahu, har sai yayin da Ubangiji ya sanya kadaminsa a cikin wutar kuma, to ita ma kuma lokacin ita ma sai ta yi ƙasa, sai ta dinga cewa kat kat kat, ya isa, ya isa. Yawwa, kuma shi kenan kuma ita to damun kowanne Ubangiji ya alƙawari sai ya cika su. Ita kuma aljanna bacin an jefa mutane, an jefa mutane, an sanya mutane, shi kenan sai ya zama an jefa mutane, uwa ba a sanya mutane ba, tana nan ba ta cika ba. Fayyun shi'ullahu laha halqan, yadda ya zo a cikin hadisin Buhari, sai Allah ya halicci wasu mutanen su ba su zo duniyan ba ma, balantana su yi aikin alheri, sai a ce su shiga aljanna su ƙara su cika aljanna. Su a alƙiyama Allah zai halicce su. Kun ga sarki mai cikakken iko kenan. Su ba su zo kiyama ba, balantana a aiko musu da gargaɗi ko su yi wani aiki ko su yi aiki na alheri, duk ba su yi wannan ba. Wannan tsantsar sarautar Allah ne. A alƙiyamar Ubangiji zai halicce su ya jefa su cikin aljanna. Allah kenan, alkarimu kenan. To Allah samu dace. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lama khatim lama sabaqa nasirul haqqi bila wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, yan uwa, mun gode wa Allah tabaraka ta'ala bisa wannan alhadai da Ubangiji yake ta yi mana Na daɗa dawo da mu wannan shekara da muka yi, ga shi yau mun yi zama na biyu na wannan karatu na wannan wata na azumi na wannan shekara 1443. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Akwai abubuwa da yawa da suka samu faru a cikin wannan shekarar da muke ciki. Daga cikin babban abin da ya same mu na jimami a cikin wannan shekarar shine rashin ɗan uwanmu da muka yi, wanda kullum muna tare da shi a cikin wannan makaranta, da tuni yana nan wajen a zaune, shine Malam Muhammadu Mai Diwani. Wato ba ƙaramin rashi muka ba, duk irin abin da muke na aikin alheri kullum Malam Muhammadu Mai Diwani yana nan wajen. Yau gashi bai fi sati ko kwana 10 ne da koma zuwa ga Allah ba, rana Asabar waccan ta sama ne ko kaga yau kwana 8 kenan. To saboda haka muna addu'a Malam Muhammadu Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Kowa kuma yadda ya tafi, kowa kuma yana nan kan hanya, shi lokacinsa ne, kowa yana kan hanya. To kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, in tafiyar mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, rayuwar mu kuma Allah ya mata albarka, Allah ya kai rayuwar mu albarka. Wanda kuma duk ayyukan alheri da ake gabatarwa a wannan zawiyar, tun daga kan majalisi na karatun Alkur'ani da ake yi kullum, da majalisi na karatun Ashifa wanda Asaidi Malam Ibrahim yake yi, da wannan majalisi na karatun tafsiri da ake dan tabawa, da kuma sauran majalisai da ake na karantarwa da ake wanda su Malam Muhibbi duk suke gabatarwa a nan, da sauran karatuka da 'yan uwa duk suke yi. To duk dai ana na ibartar shi mai halar, wato shugaban namu, ko in ce uban namu gabaki ɗaya, Maulana Shehu Aliyu Harazimi, duk aikinsa ne a cikin duk alherinsa ne, duk abin da muke gabatarwa duk na ibantarsa muke yi, walla duk a cikinsa muke yi. Yawa muna na ibantarsa ne cikin wannan babban alkhairi. Yawa muna yi ne bisa ga izininsa, muna yi ne bisa ga koyarwarsa. Yawa saboda haka Allah ya saka masa da alheri, Allah ya jaddada rahama gare shi da shi da ƴan uwansa gabaki ɗaya da suka koma ga Allah, Allah ya jaddada rahama gare shi. Kuma haka muna addu'a ga shi ma mai mahaifin Shehu, Shehu Muhammadu Sani, Allah ya jaddada rahama gare shi da sauran ƴan uwa dai da muke tare nan wajen kuma duk gaba ɗaya Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa rayuwar mu ta yi kyau, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya raba mu da wahala ta duniya da lahira. Shi Malam Muhammadu bi masa Fatiha da Qul huwallahu uku da Salatul Fati. Darihil azim na ya addu'a.
اللطيف شاب.
Na'am, Allah difi. Allah difi, Allah difi.
إن الله ونعم الوكيل شاب. إن الله ونعم. فاتحة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك.